Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
An tono gawarwakin mutane 23 da haɗarin bas ya ritsa da su a kogin Awam, tare da ci gaba da neman wasu mutanen guda 19. A ranar Litinin 18 ga watan Agustan shekara ta 2025 ne wani mummunan haɗari ya afku wanda ya girgiza mutane a ƙasar Benin. Haɗarin ya auku ne a mota ta bus wacce take mallakar kamfani ce ta STM da ta faɗa cikin kogin Awam a yankin Tiyo. Wannan haɗari ya haifar da asarar rayuka da ɓacewar mutane da dama, abin da ya tayar da hankalin al'ummar baki ɗaya. Bayan sa'o'i da dama da aka kwashe na aikin ceto, da misalin ƙarfe 4:48 na yamma, jami'an agajin gaggawa sun samu nasarar fitar da ragowar bas ɗin daga cikin kogin. Wannan aiki mai wahala ya biyo bayan haɗin gwiwar jami'an tsaro, masu aikin ceto da ma'aikatan ruwa. An fitar da gawarwaki kimanin mutane 23, amma har yanzu mutane 19 daga cikin fasinjojin da ke cikin bas ɗin ba a gano su ba. A cewar jami'an tsaro, ruwa mai zurfi da kwararar kogi na daga cikin manyan ƙalubalen da ke hana samun sauƙin aikin ceto. Gwamnatin ƙasar Benin ta gaggauta ɗaukar mataki bayan faruwar lamarin, inda ta tura ƙungiyoyin ceto da kayan aikin zamani zuwa wurin domin tabbatar da hanzarin aikin. Ministan cikin gida da na sufuri sun isa wajen domin duba halin da ake ciki da kuma ƙarfafa gwiwar jami'an da ke aiki. Cikin wata sanarwa, gwamnati ta bayyana cewa za a ci gaba da gudanar da bincike har sai an gano sauran mutanen da suka ɓace. Haka kuma an yi alkawarin tallafawa iyalan waɗanda abin ya shafa. Rahotanni daga kafafen watsa labarai sun nuna cewa har yanzu ba a san dalilin da ya haddasa wannan mummunan haɗari ba. Duk da haka, an kafa kwamiti na musamman domin gudanar da cikakken bincike kan lamarin. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa wannan bincike zai ƙunshi duba yanayin fasahar bas ɗin, lafiyar direba da kuma ingancin hanyoyin da bas ɗin ya bi kafin faɗawa kogin. Jami'an ceto sun tabbatar da cewa ba za a dakatar da aikin ba har sai an gano dukkan waɗanda suka ɓace. An yi hasashen cewa bas ɗin kamfanin STM da ya faɗa cikin kogin Altam a Tiyo ya zama ɗaya daga cikin manyan bala'o'i da suka taɓa faruwa a ƙasar ta Benin a wannan shekarar. Mutuwar mutanen 23 da ɓacewar 19 ta haifar da jimami da tashin hankali a ƙasa. Yanzu haka idanu sun karkata kan gwamnatin Benin da hukumomin tsaro domin ganin yadda za a kammala aikin ceto, tare da gano gaskiyar abin da ya faru da kuma ɗaukar matakan da za su hana maimaituwar irin wannan haɗarin a nan gaba.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.